Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je 'yan Kannywood bakwai da suka samu makamin gwamnati. 'Yan Kannywood da dama sun rabauta a makamin siyasa a wannan gwamnati tun daga matakin tarayya da wasu jihohi, lamarin da ya sa wasu ke murna, wasu kuma ke nuna rashin jin daɗi, suna masu cewa ana ba 'yan fim makamai. An dai ga yadda 'yan masana'antar suka shiga aka dama da su dumu-dumu a harkokin yaƙin neman zaɓe a kowace ɓangare na siyasa. Wasu daga cikin jaruman Kannywood da suka sami makamai sun haɗa da Ali Nuhu. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta naɗa fitaccen jarumi kuma darekta Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya. Tuni Ali Nuhu ya fara aiki a hukumar wadda take ƙarƙashin ma'aikatar al'adu. Rahama Sadau kuma ta samu shiga cikin kwamitin bunƙasa zuba jari ta hanyar amfani da fasahar zamani, wato Technical Committee of the Investment in Digital and Creative Enterprises Program, wadda yake ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Kwamitin yana zama ne ƙarƙashin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tattalin arziki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Tope Kolade. A watan Afrilu ne aka sanar da naɗin, inda ta bayyana a shafinta na X tana bayyana godiyarta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima bisa wannan damar. Bashir Lawal Datti jarumi ne kuma producer a masana'antar Kannywood, ya yi takarar kujerar majalisa a jihar Plateau sau biyu a shekarar 2019 da 2024, amma bai yi nasara ba. Sai dai gwamnan jihar Plateau na yanzu ya naɗa shi kwamishinan matasa da wasanni, sannan daga bisani ya sauya masa ma'aikata zuwa ma'aikatar albarkatun ruwa da makamashi. Abba El Mustapha shine shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, matsayin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa shi bayan samun nasara. Tuni ya fara aiki a hukumar. Duk da ɗarewarsa makamin ya haifar da cece kuce tsakanin 'yan ɓangaren su na siyasa. Shi ma fitaccen darekta a masana'antar Kano, Sanusi Hafiz, wadda aka fi sani da Sanusi Oscar 442, ya rabauta da makamin baiwa gwamnan Kano shawara na musamman kan harkokin Kannywood. Shi ma fitaccen mawakin siyasa wadda ya fifice da wakarsa ta Abba Gida Gida, wato Tijjani Gandu, ya sa makamin mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin mawallafa. A kwanakin baya an ga mawakin yana ba wasu jaruman Kannywood motoci da kuɗin mai da ya ce daga gwamna ne domin godiya kan gudumawar da suka bayar. Haka zalika an naɗa tsohuwar 'yar Kannywood Maryam Abubakar Jankunne a matsayin babbar mai bawa gwamnan Kano shawara kan matan karkara. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.